Da 'yan haya gaba ɗaya. Babu guri, babu komai. In ji Bature ya ce ba space. Eh, babu guri.
Aminiyata, duk wanda ka fara zama da shi to shine abokin zama.
Na'am. To.
Yanzu ki taimaka dan Allah dan Annabi duk yanda za ki yi. Ki dan sama musu ɗakin da za su zauna a nan idan ma babu ɗaki a ciki. Wannan ɗakin na soro na zaure ki ba su shi mana.
Wallahi kuwa mu ko a nan ma zauna.
Haba Aminiyata.
To. Kin riƙe ni da jijiyar wuya, haka zan kallafe in a ƙasa, babu komai. Amma akwai 'yar matsala ɗaya ko kuma in ce wata doka ɗaya.
Yawwa. To.
Kai ga ne ba je ba, ka ga canji a gidan nan.
Eh, ina zuwa ma nake gaya mai ɗaki.
Yawwa, ba inda ban simince shi ba, ba irin da ba. Da duk turɓa ya ce a cikin gidan.
Eh.
Tsakar gida na siminti ne gaba ɗaya. Na kashe kuɗi, na kashe dukiya a gyaran cikin gidan nan.
Arziki ya zo.
Eh, na kori wa'ancan na yi sabon zubi.
To.
To kai kuma Allah ya da kai yanzu da iyalinka ma.
Eh.
To ka gani ba zan ƙi karɓar ka ba, amma magana ɗaya na ƙara kuɗin haya.
To.
Ba irin da ba ce.
To.
Hajiya akwai kuɗi.
Da akwai kuɗi?
A gashi ma kin ji.
Yaya?
Akwai kuɗi, Hajiya.
To ko akwai kuɗi ma ai ma ji kuma nawa aka ƙara ko?
Aminiya.
A'a, wannan kuma ai in dai da akwai kuɗi. In gani yadda kuke da shi tukunna sannan in muku bayani di abin da za a kun tabbatar ma akwai kuɗi.
Eh, akwai kuɗi amma dai hajiya.
Gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar
15,000 na gani.
Wallahi ni na san nauyin da nake ji yanda ke san mota ce ta buge ni.
mutuwa
Da ƙyar na iya zaro kuɗin nan.
gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba.
Ai kin san su kuɗi suna da daraja, suna nauyi ne.
Kin ji wata sabuwa in ji 'yan caca.
Ai shi.
Ai ko da kai wancan zaman kai ka san cewa duk ɗaki ɗaya naira 15,000 ake biya na. Kuma na ce maka na yi gyara a cikin gidana. Ko ina leleye yake da siminti, babu turɓaya ƙasa babu. Ga wutar lantarki an saka a gidan, wanda da ko wutar lantarki babu a gidan nan. Har ruwan famfo na saka a cikin gidan. Kuɗi fa na kashe na gyara gidan fa.
To yanzu dai hajiya abin da za a yi ai haƙuri mana. Kin san abubuwan.
Hajiya ki taimaka mana.
Babu zancen taimako. A ni taimaka, ni zuwa ne nace da masu siminti ku taimaka kuma siminti in zuba a gidana. Kuɗi na zuba na siya. Alfarma ɗaya da zan maka ita ce. In kin roƙan mai amma.
A'a, Aminiya.
Dan sai kin roƙa ma zan yi ta.
Aminiya, ai ni kin sani ba roƙa ki nake abu ba. Shawara nake baki.
To.
Bawan Allah nan kun gi zama da shi. Kuma ina ganin kamar ba ku samu matsala da shi ba.
Ba ma a samu ba.
Yau wato yanzu kuma Allah ya mai arziki ya zo da matarsa, ai ya ci arzikin aure. Aminiyata.
To, alhamdulillah.
Yanzu abin da nake so da ke kina ji? Ki ɗan ɗaga mashi ƙafa.
A'a, ba daga kafa. Kawai dai abin da zan yi taimako shine ka ba da 20,000.
Hajiya a taimaka mana don
20,000.
A ki daina roƙo na hajiya, ni ma ban je na ce
girman Allah.
Ya
masu ƙasa ko masu siminti su taimaka min ba.
awe yanzu maimakon
Biyan kuɗi na yi.
Aminiyata.
25,000 yanzu in ba da 20,000?
Ai shine zan maka bayani cewa a yanzu duk wanda zai biya kuɗin ɗaki naira 25,000 ne duk mutum ɗaya.
25,000 Aminiyata.
Ɗaki ɗaya, ɗaki biyu 50,000. Kin gani amma ne mai kara na ce masa ya ba 20,000.
Aminiyata.
Na fa rage 5,000 a haka.
To shi kenan yanzu kin ga ki ɗaga mai ƙafa ta 5,000 ki riƙe wannan ɗin idan Allah ya baka kana nan a zo.
A'a. Bashi?
A'a.
A'a ba bashi ba ne da na a'a
Ɗan ɗaga ƙafa ne.
Kai, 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 kai.
Aminiya ta ɗan ɗaga ƙafa ne.
A'a, kai, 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 a'a.
akwai
A'a, kai, haba.
aiki gobe gobe nan da na fara.
Kin gane? Tunda dai yana namiji kamar wannan in ya zo in bai nemi sana'a ba me zai yi ga mata?
Ni da kaina ma zan kawo. To
Kai.
kuma wannan su kansu wannan kuɗin wallahi hajiya ita ta zaro kuɗin nan ta fito da su.
Yayi auren.
Na rantse da Allah duk garin nan na rantse da Allah ba zan taɓa yadda ba wallahi tallahi. Ba zan yadda ba a 15,000 ka zauna da yanzu ka zauna wallahi ba zan yadda. Wallahi naira ɗaya ba ɗaga min ƙafa ba. Ni zan dinga ɗaga mutum ƙafa?
Aminiya.
Ni ce shugaban ɗan ɗaga ƙafa ta Afirka gaba ɗaya ko?
Aminiya ta. Aminiya ta tsaya da Allah.
A ga shugaban ɗan ɗaga ƙafa ta Afirka duk wanda ya zo da Allah da su ɗaga min ƙafa to na ɗaga ƙafa.
Dan Allah ki, dan Allah ki tsaya. Dan Allah, dan Allah Aminiya ta ki tsaya.
To ashe shikenan mun gode Allah saka da alheri.
Dan Allah ki tsaya.
Ta ma ta yi kai ai wanda ya
Na ma yau da hankali ne.
Dan Allah.
gaji arziki hajiya kina ji ai ta daga mana kafar in an samu kuɗin nan Allah suya da za a baki.
Eh. To shikenan, to shi yawwa Aminiya ta ni haka nake son ki.
Eh za a bayar wallahi.
Yanzu da kika yi dariya ma sai dariya ta so ta kama ni.
Hajiya an gode Allah saka da alkhairi.
Eh amma dai
Da sharaɗi sati 2 zuwa 3 ya bani 5,000 ɗina.
a zan baki a to
Zai baki, zai baki.
Ke ce shaida.
eh
Imana zai baki.
Ke ce shaida matarsa.
Eh.
to da Allah hajiya a to da Allah ina
Za mu tafi.
Mu yanzu unguwa za mu je.
da wata buƙata.
To ina jin ka.
Ina da wata buƙata.
To,
Wallahi kuɗin nan su kenan na ɗauka na bayar. Kuma gashi ayin wace muka so.
dakata, kar ka ce kuma ta baka wani abu daga ciki fa.
Ban shi in miƙa mai yanzu kuɗin gaba ɗaya koma garinsu.
A'a da a.
Yo ya kamun wargi?
Yo na je na cewa su kenan.
Yanzu ku samu ku shiga ciki.
Eh
Mu za mu je unguwa ne.
Ku jira mu zan fita unguwa.
to
Idan na zo zan cire kayan da ke cikin ɗakin da zan baku. Tunda na zuba kaya sai ku shiga ciki.
To shikenan.
A lura a tsafta ke kuma.
yanzu
Ladabi da biyayya a wajena.
To
Idan baya nan kamar ni ce mijin.
Na?
Za ki min ladabi da biyayya. Yawwa. A'a, magana gaskiya ce.
Aminiyata, aminiyata.
Mu je.
To yanzu
Ku shiga ku jira ni, me kake so ka faɗa?
a'a, wallahi a yunwace muke wallahi.
Januna januna diliko dilikera.
Inna
Gidan da ba asiri ya rufe ba.
Nuna ja nuna ja nuna rangan.
Gidan da aka yi don yaro da
Allah ya kamu.
Ni mai gida ma sai ta bani mamaki yadda kake faɗa.
babba. Gida na mai zaman kai da na duba.
Kana da kirki, kaga dandanan sai ta sauko.
Wace ce mai kirkin wannan matar?
Gidan da ba na gadar mutuwa
Hajiya yi.
Ke duk abin da muka yi ke kwakwalwarki a ina take?
ba.
Ke baki da lura ne, baki gane yadda abubuwa suke gudana? To bari in gaya miki, wannan matar da kike gani yadda yake san tsohuwar hais haka take. Kin san dai tsohuwar hais, wannan ya hau ta sauke wannan ta ɗau wannan, sannan kar ki ɗauka daga nan zuwa ɗan wani tafiya zaki je cikin jin daɗin rai. Ranki duk in yayi dubu ranki sai ya ɓaci. Ba dai Allah ya kamu ba, kawai dai Allah ya raba mu da ita lafiya.
To amin.
Kuma ba wai ta gaya miki cewa in ba na nan ki mata biyayya ba, ki san irin biyayyar da zaki.
To mai gida.
Ki san irin biyayyar da zaki.
To.
Dan irin wannan hajiyoyin na binni ni tsoron su nake.
To.
Tsoron su nake. Yawwa, tsoron su nake. Yanzu nan sai ka zo da yarinya, ba komai ka zo da shi ba. Ita ma ba komai ta zo da shi ba, yanzu sai ka ji kai kana nan solo biyo an ce za a yi umara da yarinya. A ce za a yi umara, kai kana nan a zaune, ko ka an ce za mu Dubai siyo sarka, za mu Dubai siyo sarka.
Ai tare za mu tafi umarar da kai.
Allah kaɗai san abin ni na gaya miki, wallahi na gaya miki, ki kula. Yawwa. Shiga.
Gidan da ba asiri ya rufe ba.
Ya dai canza gidan. Allah sa da kuɗin halaka ka gyara
Gidan da aka yi don yaro da babba.
gidan dai yayi kyau wallahi.
Gida na mai zaman kai da na duba.
Ko da wani kuɗi aka gyara gidan, Allah masani.
Gidan da ba na gadar mutuwa ba. Gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba.
Nan gidan haya ne.
Gidan da ba na tabbas da zama.
A duk duniyan nan gidan ka zo na zo, kin zo na zo. Gida ne na in an nemi a zaman lafiya a yi, idan kuma ba a nemi a zaman lafiya ba sai a yi rashin zaman lafiyar. So da kowa da halinta take bayyana. Haka gidan haya yake. Kowa ta iya allanta ya ta wanke abinta. Haka gidan haya yake, gidana ne ni na gina abina. Ina da iko akai. Wannan maƙociya ce Allah ya kawo ta a cikin gidan nan. Suka shigo. Ga ta nan ga ɗanta. Da mijinta yana waje yana magana da baƙi. Saboda haka a kiyaye.
Hajiya, wannan yaro ne ko dai babban mutum?
Ke, kar ki kuma tanka min da. Haka kawai?
Ana baki haƙuri.
Da zuwa kawai ki ga ɗana ki tanka min ɗaki ce wani wai.
Kin banza.
Kada ma ki yi haƙurin, kar ki yi haƙurin.
Ke dai ba an baki haƙuri ba?
A to ai ban gane ba ne, na san irin cikin ta.
To yanzu gaban hajiya za ku yi mutane ihu, za ku yi mutane shiru ba?
Kai kai mana shiru da Allah, rufe mana
Kai kalle
Kai kuma asuwa
baki.
muka gane ɗin nan akwai sa'akka?
da mahaifiyarka ake ba da kai ba.
To, ni yanzu dai ba sa in sa nake so a yi ba. Ba sa in sa nake so a yi, ban san cece ku ce. Ban san cece ku ce. Saboda haka komai i wuce. An fahimta ko? Mai ƙwari ku ƙwara tsatsaurar doka na kafa a cikin gidan nan. Kuma ɗaya bayan ɗaya za ku ci ta. Da wadda take da wadda bata shigo ba, dokoki ne domin ina da iko gidana ne. Kowa ya sani. Duk wacce aka kawo ta, sai da aka gabatar da ita a gwajena. Akwai doka mai tsauri, in mace ta ga za ta iya zama ta zauna, in ta ga ba za ta iya zama ba sai ta yi hanyar waje, gashi nan ga fili ga mai doki. Yawwa. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Maso zama da kai, ibu doka. A garinka ko a gidanku ko a unguwarku ko a ƙasarka. Abu doka a zauna lafiya. Ƙarshen magana ta kenan da ku.
Ba matsala.
Daga kawo ta?
Taso mu tafi ɗaki. Wannan to dai akwai wannan
Hajiya, Allah ya
Kuma
sai a
huci zuciyanki.
wannan daga gani da magana.
hankali na aiki.
Shaɓin jam.
Kin san hajiya gidan haya sai a hankali, in baka nuna kai ma wanne ba sai a ci maka mutunci.
Ga ɗakin ku can ki je ɗakin.
Daga zuwa in ban nuna musu ni ma na iya ba. Ba za su bani in sake ba.
Ga naki ɗakin ta.
To shikenan hajiya, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Kai ma kai kwakwa ai ya sunan shi baki ga masu.
Ka zo ka samu abu a kunne na. Na yi tsammanin har ya kamu.
Ni ba abin da na sa maka abun da ka ni da gaskiya ya da mafarkin ka.
Mafarki ne? Mafarki ne?
Ya da mafarkin ka.
Mafarki ne? Eh, na mafarki ko? Kundu gudun bahun baka. Ina zo ne ko da ka zo ka firgita ni? Kana hauka ne?
To me na maka? To me na maka?
Yalla, a kai, inna lillahi wa inna ilaihi
Oyo Allah, oyo Allah.
Kana hauka ne?
raji'un. A dala dala, ina zo.
Are you crazy?
A kai dala haba.
Stop it, boy.
A me ma?
Ka san abin da ya mun?
Tun da ba abin da na mai sai duka na yake kai.
Ya yaro dan gani irin wannan haka?
Wannan mugun yaro ne.
Eh.
Ni ba abin da na ma.
Wannan yaron ya wata kunne na, ya zo ya fasa wa abin fashewa daba kunne na, na tuntsuro na faɗi.
Abun fashewa. Ni da wallahi ba abin da na maka, ni da ba abin da na maka.
Do Allah hankaka, da Allah da Annabi, sabga ta manya kai ta manya. Harka ta yara ka bar yara su yi sabga su.
Okay.
Ya za ka zo ka matsa wannan dan kankanin yaro haka?
Okay, yanzu a taƙaice dai kai wannan yaro ne ko?
Eh mana.
Yaro ne ko?
Eh.
To bari mana fala, jima.
Ya kai.
Tunda abin ya zama na manya, bari nuna maka kai baka san abin da kake ba. Wannan yaron kana mai laifi ne. Ka irin ku ne ake barin yaro ya zama mai laifi nan gaba. Daga ƙarami ake fara kuma zama babba.
Yanzu wannan yaron yanzu a doka ta ƙasa ma ina ma hukunci yau kansa. Kai da zaka zo ka ce zaka hukunta yaro.
Kai.
Kuma wallahi sai na tura ma baban mu.
Babanka ko ya kai da masa.
Allah. Wallahi sai na tura ma baban mu.
Kai ina zuwa.
Allah.
Wai ka
Na ka tura babanka?
Wallahi sai na tura ma baban mu.
Na ka tura babanka?
ina zuwa.
Eh, eh.
Me haka ne?
Na ka tura babanka ko?
Eh? Gashi kai abin da zaka da shi gani.
Abin da zan yi shi ke zan yi da shi? A ci babanka yaro.
Ban guri na. Au.
Haka nake da buƙata, ina son in sha wahala dan ni dan daura mutum. Na san haka zai faru.
Eh.
Gaba ɗaya da kai da shi gaba ɗayan ku all under arrest.
A wani dalili?
Da farko ka ɗaga hukuma hankali da uniform a jikina.
Na?
You abuse my uniform. Ka kada ni na yi muguwar faɗuwa na kifa. Na kusa fasa baki. Wallahi yau da kauce tun daga layin gidanku. Mun ni garin ta maka za mun kame kowa ya kauce. Kai ji mana. Ka san Allah da kai da wannan yaran caji office kai tsaye za mu je.
Ah, hankaka.
Straight.
Yanzu kai ba damar a gaya ma gaskiya akan wani to kai abin da zaka da shi.
An ƙi mu gaskiya. O da zan yi wo?
Gudu gudu.
Kai kai kai, zo nan, zo nan.
Kaka, hankaka. Hankaka.